Kasuwar wayar hannu da kayayyakinta ta Bebeji Plaza dai babbar cibiyar kasuwanci ce da ke nan Gusau, babban birnin jihar Zamfara, da ke da 'yan kasuwa sama da 2,000 waɗanda mafi yawansu matasa ne da ke sana'ar sayar da sabbi da tsofaffin wayoyin tafi da gidanka, haɗi da gyara da dai sauran hulɗoɗi da suka shafi waya da kuma na'ura mai amfani da ƙwaƙwalwa. Gobara dai ta ɓarke a kasuwar da misalin ƙarfe 9 na daren ranar Litinin 1 ga watan Mayun shekara ta 2023 bayan 'yan kasuwan sun tashi. A cewar shugaban kasuwar Ibrahim Kado, gobarar wadda ta shafi kimanin shaguna 24 ta yi sanadiyar asarar dukiyoyi na miliyoyin naira.
Muna hasashen cewa batir ne kila ya fashe saboda babu wutan NEPA ga wannan lokacin da wuta ta tashi. Adadi ba mu kai ga hidda adadi ba, amma dai mun san cewa ɗaruruwan miliyoyi an yi asarar su a wannan gobara. Akwai kwamfutoci, akwai injinonan gyaran waya, akwai kayan waya tun daga sikirin, komai ma da ya shahi waya da wayoyin.
Sai da jami'an tsaro da 'yan kwana-kwana suka kai ɗauki aka samu cin ƙarfin wutar.
Alhamdulillah, ma'aikatan kwana-kwana sun yi ƙoƙari ta wurin ƙoƙarin gawo shawo kan wannan wuta, kuma Allah ya ba su nasara sun kashe ta, alhamdulillah. Sannan jami'an tsaro sun taimaka mana.
A halin da ake ciki dai, 'yan kasuwan, musamman waɗanda gobarar ta shafa, na ci gaba da ƙididdige asarar da suka samu tare da neman agajin gaggawa.
Gwamnati dai uwa ce, kuma ta tausaya mana, ta tausaya ma matasan da ke rayuwa a nan, magidanta da matasa. Mutane ba mu san yawan matasan da ke rayuwa a wannan kasuwa ba, amma Allah ya jarabce mu, dukiyarmu ya ƙone gaba ɗaya, ko allura ba a fitar ba. Wasu da kuɗi ma a shagon da sauransu. Muna neman taimakon individual, mutane masu arziki da gwamnati su taimaka su zo.
Masu hannu da shuni, muna roƙonsu da su shigo wurin taimaka ma wa'annan matasa, domin sun rasa komai da sun ka jingina da su da kuma abin da iyali na jingina da su.
A halin da ake ciki, gwamnatin jihar Zamfara ta ce tana yin dukkan abin da ya kamata wajen kaiwa 'yan kasuwan ɗauki.
Gwamnatin jiha insha Allah za ta kafa kwamiti, wanda kwamitin nan zai duba menene ya kawo wannan sanadin wannan wuta, sannan wani irin hasarori ne waɗannan 'yan kasuwa suka yi, sannan na uku, waɗanne irin matakai za a ɗauka domin a ga cewa waɗannan abubuwa ba su sake afkuwa ba a cikin kasuwan nan. Sannan na huɗu, in ya so gwamnati za ta duba ta ga wani irin gudunmuwa za ta bayar insha Allah zuwa ga waɗannan 'yan kasuwa.
A yayin haɗa wannan rahoton dai ba a kammala ƙididdige yawan hasarar da gobarar ta yi a kasuwar ta Bebeji ba, domin kuwa ana ci gaba da bincike tare da tattara alƙaluman waɗanda abin ya shafa da ma asarar da suka yi. Halliru Muhammad Umar,